Alaƙar jam'iyya ba ta cika irin wani gida ɗane ba. Duk abu a tarihin siyasar da aka yi Zamfara, ba daren da jemage bai gani ba. Duk wani da ka zaga kan mai ƙazahi ka ci mutunci ne, ka gan shuri guda. Amma idan ka takaitu akan ɗan siyasa ya samar da ruwan sha, tsaro, asibiti, hanyoyi, waɗannan ba su canzawa.
Ba 'ya'yan jam'iyyar PDP ba, wallahi ko me alade kake, zan girmama ka a matsayinka na yayana, in baka girma a matsayinka na mai gidan abokina a siyasance, sannan in baka girma a matsayinka na ƙanina, ko kuma in baka girma a matsayinka na abokin mu'amalata ta siyasa, saboda rashin sanin wanda zai taimake ka gobe ɗai ya isa ka zauna da kowa lahiya.
Abu Aisha, kayi magana cewa a shekara ta 2019 a kayi Marafa, kuma a duk da yana na APC har yanzu bai batta ba. Kuma bayan shi tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya hau kan karagar mulki, ka yi shi shekara 1, shekara 2, har zuwa shekara 3 ka bar shi. Kuma yanzu ka faɗi mana cewa duk wanda ya kanka akwai sada zumunta zai ga cewa idan inda gwamnati ta kasa, kakan faɗi mata ta kasa. To hakan yakan nufin kenan ko yanzu Dauda idan ya kasa za ka iya bari ne?
Eh, to abin da annan shi ne.
Mu koma wurin Bazuksan. Kamar yadda ka faɗa cewa abin da kai ka jam'iyyar APC shine kyautatawa da ake yi maka, musamman na girmama kasuwancinka. Ana kirawo ka a duk lokacin da ka tallata hajar ka a sai hajar, a baka aiki. Wanda kuma yana ɗaya daga cikin abin da kuma ɗaya daga cikin tarbiyyar ka shine idan 'yan siya baka san abin da gobe zai za ta yi ba. Ke da in na fahimci ka, idan yanzu 'ya'yan PDP sun ka dawo da kai kan gane ka kullum suna kiran ka aiki, za ka ba APC ya kuma PDP. Masu kallon mu, barkanmu da haka, kuma barkanmu da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, inda a wannan rana muna tare da wasu matasa masu amfani da shafukan sada zumunta a jihar Zamfara, wanda duk da kusan duk wanda ga huskokinsu a nan kusan kowa zai ce ya san su, ya waye su, amma an cewa ka bakin mai ta tafi daɗi. Za mu so in fara da hannuna na dama, ka fara gabatar da cikakken sunanka da kuma sunan da kake amfani da shi a shafukan sada zumunta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Babangida Abdullahi Bazuka, wanda aka fi sani da Bazukson a dandalin sada zumunta. Da yi ma tsohon gwamnan jihar Zamfara fatan alheri, kuma ministan tsaro na yanzu Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa a Shattiman Daular Usmaniya.
A to za mu dawo ga kuma hannuna na hagu.
Sunana, assalamu alaikum wa rahmatullah, da farko kenan sunana Zulkifli Umar Aliyu, amma a social media ina amfani da Distinguished Zulkiflu Abu Aishat, cikakken masoyi ga mai girma gwamna wanda ba a taɓa yin irin shi ba a tarihin Zamfara, Alhaji Honorable Doctor mai tarin karatu da ilimi da aiki da lafiyayyen hankali, Dr. Dauda Lawal Dare, jarumi, abokin aiki, abokin tafiya, a taƙaice kenan.
A duk da cewa kusan duk wanda ke bibiyar waɗannan matasa a kafafen sada zumunta, to akwai abin da an kashe su da shiya wanda muna tunanin za mu tattauna a kai ne, amma da farko za mu so mu ji a bari in ƙara komawa hannuna na dama, a Bazukson, za mu so mu ji ta yaya ka fara amfani da kafafen sada zumunta?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dalilin fara amfani da kafar sada zumunta ta social media shine tashin farko saboda sana'ata. Duk wanda ya san ni ya san mutum ne mai neman na kanshi, kuma mutum ne mai duk inda dan gwagwarmaya da duk inda ya ga wata haraka wadda za a je a samu kwabo saboda ruha ma kai asiri, so zan je in sa kaina. Kuma ni mutum ne wanda tun da ni tashi ƙoƙarin nika yi duk fasahar da a gare ni yau, ya za a yi gobe in je in ƙara koyon wani abu.
So alhamdulillahi, kuma kowa ya san irin yanayin da mun ka tsinci kanmu, ba kowane mutum za ka iya zuwa ka je ka tunkare shi direct ka ce mashi gaya kana son koyon abu ba, saboda wasu ka ɓata wasu. So da yawa za ka ga wani ka jawo shi ga hulɗa ta arziki, amma ƙoƙarin ya kai kowane lokaci ya ture ka. So sai cikin hikima da baiwa da Ubangiji Allah ya bani da kuma addu'a ta iyaye, Allah ya bani fasaha in sai babban waya tun da tara taro kwabo sisi, tun waya sai wani da wani, tun da ina harkar fenti, ina harkar POP, kuma kowa ya san irin wa'annan abubuwan, ya san abubuwa ne wa'anda in an gani yau kayi ana buƙatar a ga ka ƙara canza wata fasaha zuwa gaba. So kuma ina bibiyar irin wa'annan pejin, ina bibiyar su yau da gobe, kuma alhamdulillahi rabbil alamin, kwalliya ta biya kuɗin sabulunta, tunda yanzu har sanadiyar wa'annan abubuwan ne na kawo ga inda nake yanzu. Kuma dalilin shiga ta kan irin harkokin siyasa, ka san duk wanda ya kira ka ya ce maka zo mu yi hulɗa har dai ta samu, so kana ganin kaman baka da kamar shi. That was then. Na ina iya tunawa lokacin da na fara abin ga ta'ammali da harkar 'yan siyasa shine lokacin da na fara zuwa Mafara aiki, dan duk abin da na samu na rayuwa ta Mafara na same shi gaskiya. So irin masu mahi yawan waɗanda ke ɗauka aiki suna bani in je in ruha ma kaina asiri, so gaskiya 'yan jam'iyyar da nake cikinta ne a halin yanzu.
Kenan dai kasuwanci ya sa ka fara harkar social media, kuma ta sanadiyar haka nan saboda kila ƙoƙarin a sai abin da kake tallatawa shi ya ma ƙara jan hankalin ka ka shiga kila jam'iyyar da kake ciki yanzu, ma'ana jam'iyyar APC.
Wannan gaskiya.
A Distinguished Abu Aisha, kai kuma me kai ka a harkar social media?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Daga cikin abun da ya sanya ni kulla alaka da hulɗar media shine ganin yadda jihar mu take fuskanta abubuwa na rikice-rikicin siyasa, matsalar tsaro da abubuwa waɗanda ni ba mazaunin Zamfara ba ne 100%. Ina aiki garin Abuja sama da shekara 10 shawa, kusan akalla na kai shekara 15 ina koyarwa Abuja, ina manya-manyan makarantu, kuma ina da kyakkyawan mu'amala da manyan mutane, manyan shugabanni na siyasa, manyan shugabanni na aikin gwamnati. So ire-iren waɗannan abubuwan da nake gani daga wajen jihar Zamfara, hakan tasa nakan je a shafi na nakan ɗan ciro abubuwa da nake gani daga wasu jihohi, har ina fatan ya za a yi jihata ta samu wannan ci gaban. Dalilin haka sai na sama kaina rigar kwamaranci a social media. Tun shekarun da suka wuce da dama nakan yi ƙoƙari in ga gurin da shugaba ya yi ƙoƙari in yaba mashi, har wasu ma ana kallon kamar ina yin shi a gidan siyasa, wanda a bana komi da shi a gidan siyasa, sai dai me ina mai fatan alheri ganin ya kama hanyar da ta dace. Inda kuma ya kasa zan yi adawa da wannan abun cikin barkwanci da wasa da dariya. Fata na shine sako ya isa ga inda ake buƙata. A lokacin ana ta buga siyasa har aka zo dai ga gwagwarmayar siyasa 2019, ni tsaya gefen Marafa na mara mai baya ƙarƙashin G8 na duk abin da aka yi. Tunanina idan Allah ya sa aka samu sauyin gwamnati, hakan zai sa jihar Zamfara ta samu wani yanayi na ci gaba ta yanda za ci gaban da kake gani a wasu jihohi za ka yi farin ciki da shi. Wanda kuma haka ta sa lokacin da Allah ya ɗauki mulkin nan cikin ruwan sanyi ya ba tsohon gwamna Alhaji Bello Matawalle, ya ba shi kujerar gwamna, taya shi murna na ɗau tsawon shekaru 2 zuwa 3, inda ya yi daidai in yabe shi, inda ya kuskure zan iya ƙoƙari na cikin girmamawa da mutuntawa ta yanda asalin saƙon da nake son aikawa zai isa gare shi. Ana cikin haka sai ga mai gidana, mai girma gwamna Dauda Lawal ya fito, Allah ya fidda shi cikin wannan sauran mutanen bayan an yi sulhu sun haɗe wuri guda. Ganin haka a matsayin shi na mutum wanda ba mazauni jihar Zamfara ba, ba kuma wanda zaka ce yana da wani dogon record a abin da ya shafi hulɗar Zamfara. Ganin haka sai na bi tun daga gurin aikin shi ga abin da ya shafi ci gaban da yake yi a matsayin shi na mutum mai ba da tallafi ga al'umma. Wannan abun sai ya ƙayatar da ni. A maimakon in shagaltu da siyasar zagin mutane wane kaza, sai na riƙa ɗauko ayyukan da ya yi na gine-gine ne, ba da tallafin karatu ne, tun daga abun da ya yi a FUG Abin da ya yi College of Health and Sciences a Tsafe, da wurare ayyukan da ya yi a irin su ABU Zaria da gurare daban-daban. Ina ta fitar ma al'umma domin me in kai al'umma ga wani da ake cewa gwaji, ta yadda za su gane da wanda a sama da wanda ke nema menene suka yi domin ci gaban al'umma. To ana cikin haka har ganin abin da nake yi, mai girma gwamna ya ga cewa kai, ai wannan yaron abokin tafiya ne, domin ni a tarihi na ban taɓa zuwa gidan kowane ɗan siyasa ba sai gidan mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal a lokacin kamfen, kuma ya nemi gudunmawa ta akan me zan iya yi, kuma cikin girmamawa da mutuntawa hakan har Allah ya ba mu nasara, har inda muka samu kanmu. Kuma bayan an yi nasara ne ƙoƙarin gwada mu abokananmu ba siyasar bambadanci ba, ku shagaltu da ciro abin da ɗan siyasa ya yi.
Kenan in na fahimce ka, kai a kacokan gwagwarmaya da siyasa ita a dalilin da kake tu'ammali da kafa ko ka fara ma tu'ammali da kafafen sada zumunta. To gara in ce na fara magana da shi kuma in ci gaba da fara shi ya kusan duk mai bibiyar kafafen sada zumunta na zamani, idan an ka ce Distinguished Abu Aisha, kusan abu na biyu wanda za a kira shi ne a ce Bazukson.
Wannan gaskiya ne.
Tabbas 'yan gari guda kuke kuma matasa kuke, amma kuma bambanci na jam'iyya da kuma uwayen gida ya raba ku, wanda yawanci idan an ce kafafen sada zumunta, za ka ga an ce wannan na waccan jam'iyya, wancan na wancan jam'iyya, to za ka ga cewa da zarar an haɗu, ko in ce a kafafen sada zumunta ma, zagi ne da habaici da ƙoƙarin ganin an nakasa juna shine jigon ta haɗa su. Amma ku a ɓangaren ku kusan tsakanin sama da ƙasa ne, domin APC ya kai ta jini, kai kuma PDP, in ce APC ya kai ta jini, kuma Bello Matawalle kai na jini, kai kuma PDP ka kai ta jini, kuma Dauda ka kai na jini. Menene sirrin haɗuwarku kuma a yi wasa da dariya ba tare da kamar an kuma kusan kamar ta wasai?
To, ni na gina hulɗata ta siyasa a matsayin aikin da ɗan siyasa ya yi, ba wai shi zallar personalities ɗin ɗan siyasa ba. Ma'ana, ni alaƙar jam'iyya ba ta cika irin wani giɗaɗa ne ba. Duk abu a tarihin siyasar da aka yi Zamfara, ba daren da jemage bai gani ba. Duk wani da ka zaga kan mai ƙazahi ka ci mutunci ne, ka gan shi wuri guda. Amma idan ka takaitu akan ɗan siyasa ya samar da ruwan sha, tsaro, asibiti, hanyoyi, waɗannan ba su canzawa, su sun zama constant, ba su kaucewa. To sai na ɗauki wannan rigar da cewa ni ita ce jam'iyyata. Kuma hakan ta sa da yawa sukan ce, "Wai kai me yasa muna ganin kusancin ka da mai girma gwamna, amma wani lokaci in ka koro wata magana ko 'yan adawa ba kowa ke iya ta ba?" Saboda ni ba shi na kai ba, abun da yake shi nake yi. Kuma a har gobe insha Allahu a haka nake. Idan ka ginu a haka, hakan zai sa baka kallon mutane da sunan bambancin jam'iyya. To wannan manufa ita ta sa a koda yaushe kuma a haka nake. Ko gehe mun ka keɓanta da mai girma gwamna, zan haɗa mai gazawar shi. Idan kuma na nemi hanyar da zan gan shi ban samu ba, zan yi ƙoƙarin kyautata kalami na da barkwanci da nishaɗi in dai ga saƙon ya isa. To hakan tassa duk mai irin wannan manufar, ko da ba jam'iyya guda muke ba, abokina ne.
Za mu dawo kanka musamman akan wata magana da ka ɗan yi, wadda kuma zan ma ɗan tambaya a kanta. Amma za mu so mu ji Bazukson, menene sirrin a zaman ka lahiya da sauran 'yan jam'iyyu, wanda ban cewa ko ranar da an ka ba shi abokinka a mota.
Nan mai hanya ya samu mota.
Kan mai hanya ya samu mota, amma ban sani ba ko yawa na ga mun ganka cikin motar, asali ma kamar kai ajiya da ita ko kuma baya kake. In mi sirrin a zaman ka lahiya tare da 'ya'yan PDP, duk da baka ba a ga maciji na a siyasanci?
Eh, to sirrin shine kawai tarbiyya daga gida ne. Dan kowa ya sani, mahaifina Alhaji Abdullahi Bazuka ya san mutum ne wanda ya ginu kan ba iyalin shi tarbiyya. Ba 'ya'yan jam'iyyar PDP ba, wallahi ko me alade kake, Zan girmama ka a matsayinka na yayana, in baka girma a matsayinka na mai gidan abokina a siyasance, sannan in baka girma a matsayinka na ƙanina, ko kuma in baka girma a matsayinka na abokin mu'amalata ta siyasa, saboda rashin sanin wanda zai taimake ka gobe ɗai ya isa ka zauna da kowa lahiya.
Abu Aisha, ka yi magana cewa a shekara ta 2019 a kayi Marafa, kuma a duk da yana na APC har yanzu bai batta ba. Kuma bayan shi tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya hau kan karagar mulki, ka yi shi shekara 1, shekara 2, har zuwa shekara 3 ka bar shi. Kuma yanzu ka faɗi mana cewa duk wanda ya ganka akwai sada zumunta zai ga cewa idan inda gwamnati ta kasa, kakan faɗi mata ta kasa. To haka yakan nuhin kenan ko yanzu Dauda idan ya kasa za ka iya bari ne?
Eh to, abin da annan shi ne ka fito ka yi magana a fili wani nau'i ne na rashin ƙarfi. A lokacin da Allah ya baka dama buɗaɗɗiya wadda kana iya isar da saƙo ƙarƙashin ƙasa, to an gama miwaya. Ma'ana a can da mafi yawa nakan yi rubutu a midiya don ban da wani kusanci na kai tsaye ina iya aika saƙon ya kai ga mai gida. Amma ta kai yanzu idan akwai buƙata ta taso, ƙasa ga awa 24, komi nauyin saƙo ina iya kai mai gida shi. Hakan tasa wani lokaci za su gama na yi shiru ga wasu abubuwa waɗanda za a yi a ci a can a gyara, wani bai san ƙoƙarin da ni a ƙarƙashin ƙasa.
Kenan akwai shawarwari da ka ba gwamnati ƙwarai.
Kwarai ku, ba ma baya ma ga haka, shi kan shi mai gida sau da yawa yakan nemi ya ji mi zan ci. Kuma a duk lokacin da za mu haɗu, wasu ma ka mamakin wai a irin mai girma gwamna zai baka dogon lokaci kuna warware abubuwa akan da ya shafi kaza, kai dai ba mukami gare ka ba, ba kuma irin dogo goge wannan gari ka ba. Wani ma kawai kallon ka ai kai dan kawai dan social media ne. Amma shi mai gida ba wannan yake dubi ba, da me ka zo. To hakan tasa nake jin daɗi ga wannan hulɗar. Kuma ita gaskiya guda ce, kamar da mai girma gwamna ya ce, duk wanda ya ga ba daidai ba ya yi shiru ya bar shi akan rashin daidan, Bai yahi mashi ba.
bai yahi mai ba.
Kuma tun kafin a kai ga wannan maganar, tun a lokacin kamfen, abu zai taso in je in samu mai gida cikin mutuntawa da girmamawa, ya saurare ni, kuma dandanan za ka ga abin da ya kamata. Zuwa kuma har a yanzu ban ga wani canji tattare da shi ba na akan wannan yanayin da yake a ciki. Sai dai ita rayuwa ta ginu akan uzuri. A duk lokacin da baka samu ranka uzuri ba, ba inda za ka ji. Can da akwai hulɗar da nima manyan 'yan siyasa, yanzu da na shiga cikin hulɗar sai na gano sun fi ni ƙoƙari. Dan a can da ina kallon abun ai da gwamna ya ga dama zai ce a gyara kaza, a bar kaza, a sai na shiga ciki sai na ga ashe
Kenan zan na fahimce ka, irin uzurin da baka ma lokacin Abdulaziz Yari ba da wanda baka ma Matawalle ba, kenan yanzu shi Dauda za ka mai da shi ya tunda ka fahimci da abubuwan
Eh to ya Ma'ana komi na da nashi muhalli. Idan ka ga cewa akwai ganganci, don a kodayaushe nakan ce mai girma gwamna a riƙa amfani da lokaci, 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 don duk wanda ke shugabanci kawai ya ji kara zube, bai da wani limitation, to haka zai kare bai san ya cimma kowace manufa ba. To duk abin da ka gani nakan sa mai limit. Nakan iya cewa cikin abu 10 da za ka gana, cikin abu 10 da ke damuna akan mai girma gwamna, za ka iske kashi 9 mun warware su da shi, ba ma a social media ba. In haka ga da yawa ma in ka gana ce mai a gyara a media, abun yana buƙatar rapid response, yanzu yanzu a gyara. Maybe in ka ce ka bi, ka bi, ka bi kayan ka kai gare shi, Abun ya lalace kuma lokaci ya ƙure.
abun ya lalace.
Amma wanda yana dan neman dogon lokaci, to za ka yi ta bibiya, za ka yi ta bibiya.
Kenan yanzu ma yanzu akwai su bibiya da aka ta yi.
Eh, sosai ku ai ba.
To amma har yanzu baka bani ansa ta ba ta magana, idan an ka tura, an ka tura, za a gudu?
A'a, ba zan gudu ba, ai ina nan, ai ka san wani abu. Bari ita maka da wani abu. Wallahi abun da ni imani da shi, Allah ne ya kawo mana mai girma gwamna a cikin wannan lokacin da Zamfara take cikin yanayi na damuwa. To a irin wannan kyautata zaton da addu'o'in da aka yi, ba abun da ya kamata har kullum ka wajabta ma zuciyarka kyautata zato da kuma bibiya na uzuri, da kuma inda ka ga ai ba daidai ba, ka yi tsaye ka ga ai abin da ya kamata. A lokacin da Matawalle Mai girma tsohon gwamna, Korarren gwamna.
Ka gyara magana. A ka gyara magana. Ka gyara magana.
Wanda ɗan siyasa 2018 wanda bai taɓa daga ko kansila ba, ya haɗa su wuri guda ya zuba su kwandon shara.
Ministan tsaro za ka ce na ƙasa. Wannan ikon Allah ne.
So kaga a irin damar da Allah ya bashi, wallahi shi yasa ni na sha faɗi na ce kashi 95 na masu hargowa akan Matawalle sun mai cin mutuncin da ko kare bai ɗauka, wanda sai a yanzu ne suke ƙoƙarin wani shagube don wasu kuɗi da ake ci masu 50-50, in an baka 50 wani yanzu har 25.
Amma kuma kamar labarin 50-50 na ji kama a gidan siyasa ku a labarin
Bangaren su yake. Ai ka san me abun ga me ake ce ma abun.
Ni ka Duk inda nake, saboda tarbiyyar da na samu daga iyaye na, hasali ma kowa sani ni tsohon ustazu ne, don ko da na cika shekara 13 na haddace Qur'ani har na rubuta shi.
Alhamdulillah, tun da tsoho.
A za mu koma wurin Bazuksan. Kamar yadda ka faɗa cewa abin da kai ka jam'iyyar APC shine kyautatawa da ake yi maka, musamman na girmama kasuwancinka. Ana kirawo ka a duk lokacin da ka tallata hajar ka, a sai hajar, a baka aiki. Wanda kuma yana ɗaya daga cikin abin da kuma ɗaya daga cikin tarbiyyar ka shine idan 'yan siya baka san abin da gobe za ta yi ba. Ke da in na fahimci ka, idan yanzu 'ya'yan PDP sun ka dawo da kai kan gane ka, kullum suna kiran ka aiki, za ka ba APC ya kuma PDP?
Ba zan ba APC ba, saboda abun da ni ɗauka alaƙa aiki daban kuma alaƙa siyasa daban. Akwai abun da za ka yi ma mutum, tunda an ce ita rayuwa tana yahiya amma ba ta mantuwa. Akwai abun da za ka zo ka yi ma wani ɗan siyasa wanda in duniya zai kira ka ya baka, ka je an satta, kai ka san ko da ya ɗauka ya baka ta ciki na ciki. Akwai kuma abun da za ka yi wanda duk wanda kuka zo kuka haɗu ba za ka ji haushi ba. Ina tunanin duk inda ka ga ka ba inda kake ka je wani wuri, to kila abun da kaka tunanin ka samu ko kuma wanda kaka samu, kana ganin kamar in ka je ka tsallaka can zai. So inda nake, alhamdulillah, ana mutunta ni, ina samu yau da gobe, lalura ta bata yi ƙarfi na ba har in taimaka ma wasu. So ina ganin ban ga kwaɗan da zai ja na ba yanzu in bar gidan minista in koma gidan kankahu.
Amma ya baka ci.
Idan masu kallon mu, kusan duk wanda ya san waɗannan huskoki a ya san cewa akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun tattauna, amma ba mu tattauna ba, kasancewar akwai ƙarancin lokacin da muke da shiya. A za mu so cikin kalami ɗaya ko biyu ka ba 'yan uwa 'yan social media shawara akan yadda kamata su yi ta'ammali da kafin sada zumunta ba tare da cin mutuncin juna ba, kamar yadda kun ka zama abun misali tsakanin ka da Distinguish.
Ah, ni ne Distinguish, shi Bazuka ne.
Yaro na ne.
Wato a taƙaice shawarar zan nake so da ba abokananmu, ita siyasa seasonal ce, ma'ana tana da lokaci.
Lokaci gare ta, yar tenuwa ce.
Yar tenuwa ce. Duk yadda ka ga ta ma riga, in ka saki asalin rigar da Allah ya ma, ba za ka je ko ina ba. Ma'ana kar ka yi siyasa ba sana'a. Tabbas siyasa sana'a ce, amma dole kahin siyasar kana da hulɗodin arziki da kake yi. Idan ka riƙe su, hakan zai taimake ka, zai sa duk abin da zai zo daga baya riba ce. Na biyu kuma, kahin ka bi ɗan siyasa, ka san wa ka bi. Maybe misali yanzu irin mai gidan Bazuka, shi yadda ka san ana sai da tumatur a kasuwa haka yake sayan 'yan siyasa. Matawalle ya sai ka a 50,000, ka mai amfani ya zubar da kai, gobe wani tumatur zai sau. In
Ba ganin cewa kusan wannan duk halin 'yan siyasa ne, tun da wanda zai taimake ka dole ka sau, dole ka jawo shi a jiki ya taimake ka?
To amma me yasa ka ga da ƙarshe da ya zo lokacin kamfen ya ce an mai antifati?
Shin ba duniya aka taimako ba?
A komai na rayuwa akwai amana.
Amma ko kuwa a cikin jam'iyyar PDP, na ji labarin, ko in ce labari na ne ya cika gari, dan ɗaya an ci nasara ne shi yasa an ka ruhe a tutu an ka ci abinci, amma akwai wanda aka zargi da yawa sun yi antifati. Kuma kamar yadda kusan antifati a jam'i a siyasa kusan abu ne wanda kusan sunna ce ta siyasa, dole a samu a yi ta. Ba ganin cewa ko kuwa a PDP akwai ta?
Kar ka mance Ita gwamnatin mai girma gwamna Gamjin Zamfarawa Jarumin namiji.
Za ka ja mu ta kai ga maudu'in da ya kamata mu tafi.
A'a, bari in karasa, bari in karasa, bari in karasa. To zan je ga magana, ya haƙuri.
To je kai tsaye ga point.
Shi mutum ne wanda yake son mutum mai ra'ayin kai. Misali, kamar ni na ce ma shi ya ja ni siyasa. Ni zaune nake, in talauci matsaman lamba in aika sako, in na ci na koshi.
Wani sako?
A sako ma'ana na cewa a yi ƙoƙari a waiwayo mu talakawan gari lokacin gwamnatocin baya. In kuma koshi ya zo, sai mu ƙara gode ma Allah. To amma a yanzu da ake cikin hulɗar siyasa, talaka shi ya yi mai gida sama da kashi 95. Ire-iren mu ne talakawa waɗanda ana cewa ba mu ma da huluna, ba mu da riguna, kamar yadda lokacin 2011 su Alhaji Musa Zubairu suka riƙa ce ma Abdulaziz Yari, har Allah ya gwada ikon shi. Haka yanzu ake ce ma mai girma gwamna a lokacin ɗan siyasar garin Gusau. To amma talakan gari ya waye, ya san meye harkar ci gaba.
Kana son ka wuce maudu'in ko kuma tambayar da mun kama na shawara ga 'yan
Ka san ɗan
To mu dawo ga gare ta. Shawara ita ce Abokananmu na social media, ku riƙe sana'o'inku.
ga 'yan social media.
Idan kana da sana'a, zai rage maka yawan fusata. Maybe ka bi dan siyasa, an yi wata ɗaya, wata 2, wata 3, ya kai ga nasara, bai waiwayi ka ba. Hakan zai sa duk ka ɗauki dogon gurin ka ka aza gare shi, kuma zai sa ka kasa jure ma haƙuri in ka ga bai waiwaye ka ba. Amma muddin akwai sana'a yi, da yadda Allah za ka samu natsuwa, kuma ka san ka bi mai hankali, ka bi mai hankali wanda ke tuna halacci.
A Bazuka.
Malami Biredi.
Mene ne shawarar ka ga 'yan uwa matasa masu tu'ammali da kafafen sada zumunta, musamman sun ka ɗauke ta a matsayin hanyar da za su tallata wani ɗan siyasa ko kuma su tallata gwamnati ta yi?
To shawara ta gare su, a duk lokacin da za su yana abu, su ji tsoron Allah. Sannan kuma na biyu, su kyautata mu'amala. Abin da na ɗauka, duk zaman rayuwa ga na ɗan wani lokaci ne, za a waye gari waɗanda ma adda labarin mu ba su duniya. So ni to me, duk mutumin da ni san yau in mutu zai halarci jana'izata, ban wasa da mutunci ne. Zan yi ƙoƙarin kare mai mutuncin shi, in yi ƙoƙarin yi mai gyara inda na ga yayi abin da ba daidai ba. In nin mai gyara ba public ba, misali a cikin inbox ina, in mai gyara na ga kaman bai ɗauka ba, magana ta Allah, ko da tare muke da shi wuri guda, na ga cin mutunci zai wuce wuri, gaskiya zan jaya kayana, saboda mu'amala ta da mu'amala ta ba ɗaya ba. Yanzu kawai misali zan baka, ai ga abokina nan ne, kullun tare muke, kiran su kai suna da gwamnati da komi, amma kaga haka bai hana na ebe kuɗi ba nan mai ɗinki.
Na gamji mai Allah.
Mai ɗinki duk da wannan Abun ga duk da wannan daɗin bakin da kaji yana yi, ya gaya mini akwai wani sirri da aka gari ga in ya kwara, ka san ya ɗan kwairo bala'i.
Gamji mai Allah.
To yanzu nan wannan gaɗaɗawar da kaji yana yi, ya kamo nan, ya kamo nan, ya ki tsayawa wurin maganar ka, ya fahimce ka, cikin zabura aiki hawan wurin gama sai an riko shi sannan ya hau saboda yunwa. So mu duk ba irin waɗannan abubuwan ba. Abin da nake tunani, ina kira ga duk abokan mu a taƙaice, da Allah yadda mun ka kyautata mu'amala tsakanin ni da abokina Distinguish, duk da muna da bambancin ra'ayi na siyasa, da Allah mu kyautata, saboda abokina ne, akwai bambancin ra'ayi na siyasa.
Mai gidanka ne.
Har ga Allah wallahi Matawalla ni kai, Matawalla nake mafatan alheri, Dauda ya kai, Dauda yake mafatan alheri, amma haka bai ki mu rufe ɗaki mu zauna mu yi shawarwari ba da mu da shi. Kuma in ka dube ni, ba mu da gwamnati, amma da ka dube yanayi na, ka san ina samu, alhamdulillah. To shi ma in ka dube shi, shi ma yana cikin sutura tai. Abinda duk nake tunani, duk ɗaukakar da Ubangiji Allah zai yi ma bawa ko ɗan adam, rubutatta ce. Ci ma wani zarahi ko kushe wane ko hassada ga wane ko mi, wallahi ba ta sa Allah ya yi maka abin da bai tashi yi maka ba. Ina tunanin kamar shi ne
A masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, inda a wannan rana muka tattauna da waɗannan matasa wanda suke mashahurai ne a kafafen sada zumunta, musamman a jihar Zamfara. In Allah yadda, a wani mako ko kuma wata ranar za ku ga mun ƙara ci gaba da tattauna da su, musamman domin faɗakarwa ga 'yan uwa matasa. A madadin Abdulrahman Galadima, wanda shi ke bayan a kyamara yana kulo mana da na'urori, ni Abdulmalik Sa'idu nake maku barka da wannan lokaci.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.